Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala sahabatihi wa jami'i man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Lahadi 18 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Za mu dora da karatunmu na littafin Silsilatul Fiqh Islami a cikin wannan daura da muke gabatarwa mai albarka cikin wannan masallaci na Ubay bin Ka'ab wanda yake kan titin UDB Road, Tarauni. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya mana jangora. A yau za mu tashi albuyo, wato cinike-cinike ko kuma a ce kasuwanci. Albuyo ko a ce siye da siyarwa, su fatauci da kasuwanci da wato ainihin ƙodago da kwangila da wakilci da kuma warwara ta ciniki da zaɓi, duka suna ƙarƙashin wannan matsala mai faɗi mai suna albuyu. Daga ciki suka haifu, daga ciki kuma aka ƙyanƙyashe su. Albuyu jam'i ne na albai'u. Albai'u asalinsa shine siyarwa, to amma kuma ba iya siyarwa ya ƙunsa ba, don ya ƙunshi siye da siyarwa. Shi yasa ake fassara shi kurin da al'akhdhu wal ita ko wal ata, bayarwa, karɓa da bayarwa. Malam ya ce albai'u lughatan, bai'i a yaren Larabci, akhdhu shay'in, ansar wani abu, wa ita'u shay'in, da bayar da wani abu. Kaga shine siye da siyarwa, ka bayar a baka. Wasilahan, amma a fassarar malamai, ma'anar albai'u shine mubadalatul mali bil mal, canza dukiya da dukiya, ma'ana bayar da kuɗi da wani kuɗin, tamlikan, ta hanyar mallakawa, wa tamallukan, da kuma mallaka, ka mallakawa wani shi kuma ya mallaka maka ka ansa. Tamlikan mallakawa, tamallukan kuma mai mallaka. Hukumuhu, hukuncin siye da siyarwa ko kasuwanci, ja'iz, ya halatta. Dalla ala jawazihi alkitabu was sunnatu wal ijma', littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ijma'in al'umman musulmi ko malaman musulunci su ne suka yi nuni a bisa halaccinsa. Amma kitabu, amma halaccinsa daga littafin Allah, fa qawluhu azza wa jal, shine faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, kuma Ubangiji Allah ya halatta ciniki ko kuma a ce siye da siyarwa, ya haramta riba, ya halatta tsarkakakken ciniki, ya haramta ɓataccen ƙazantaccen ciniki. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah ta'ala, wa ashhidu idza tabaya'tum, kuma ku kafa shaida idan za ku yi ciniki. Kaga da wannan ayoyi suna nuna a bisa halaccin albai'u. Wa amma sunnatu, amma daga sunna fa minha, nan ma kamata a ce fa minha kenan. Wa amma sunnatu, amma daga sunna annabi, fa minha, daga cikin sunna da akwai hadisai da yawa da suke nuni a bisa halaccin ciniki. Daga ciki qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, albayyani bil khiyar, masu siye da siyarwa su biyu. Albayyan nan ana nufin alba'i wal mushtari, mai siye da mai siyarwa. Sai aka yi tasniya an dariqit taglib, ya ce masu siye da siyarwa su biyu suna da zaɓi, malam ya tafarraqa, mutuƙar ba su rabu ba, mutuƙar suna waje guda, to kowa zai iya cewa na fasa cinikin nan a bani kuɗi na, ko kuma a'a azartar ɗin. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, kada sashin ku yayi ciniki a bisa cinikin sashi. Ma'ana kada wani ya ce zai siyar wa wani, wani na ƙoƙarin siyan masa, wani ya miƙo masa nasa ya siya, kai maka miƙa masa bayan maganar wancan ta fara nisa. Ko kuma kada wani ya ce zai siya bayan wani ya fara tura kuɗinsa ko maganarsa zai siya, kaza ka ta sai ya yi izini ko kuma ya fita.
Za mu ji bayani akan wannan. Wa ajma al muslimun, musulmai sun haɗu, ala jawazi, a bisa halaccin ciniki, siye da siyarwa. Hikimatuhu, hikimar halatta siye da siyarwa, hiya bulugul insani hajatahu, shine mutum ya isa ya kai ga bukatarsa, mimma fi yadi akihi, daga abin da yake hannun dan uwansa, bi gairi harajin, ba tare da wani kunci ba, wala madarratin, ko kuma ba tare da wata cutarwa ba. Wato ba dan siye da siyarwa ba, da sai zamana cewa kana ganin abu a hannun wani ya burge ka, kana son abin nan, to sai dai fa mai ka haƙura da shi. In kuma ba haka ba, sai dai kai ta'adi ka ansa, kamar ka masa zalunci, fin ƙarfi, ƙwace, fashi da makami ka karɓa. To sai aka ce a'a, idan ka ga abu a hannun wani kana so, zaka iya cewa ya siyan maka, ko kuma shi ya ga abu a hannunka sai ya ce zai siyan maka da nasa, kai kuma sai ka mai ka siyi nasa. Kaga an samu mubadala cikin ba tare da la darar wala dirar, la tazlimuna wala tuzlamun. Min adabil bai'i, daga cikin ladubba na ciniki ko siye da siyarwa, na ɗaya, ikhlasun niyyati, tsarkake niyya. Ya kamata in za a yi ciniki ya zama na cewa an tsarkake niyya. Alaihi, ya zama wajibi akan mai siye da siyarwa, an yi khulisa niyyatahu, ya tsarkake niyyarsa, fi talab, a wajen nema. Ma'ana neman nan siyarwa zai yi ko kuma aiki zai yi a biya shi, dina ciki. Manufarsa ta siye da kayayyakinsa shine yana yi li'i'ifafi nafsi, don ya kamar da kansa gabarin roƙo ko gabarin bara ko gabarin maula. Wanne faƙati alaman ya'uluhum, kuma domin ya wato sami iko wajen ciyar da wanda yake ɗaukar nauyinsu, iyayensa, 'ya'yansa da kuma kansa. To a cikin nema, a cikin kasuwanci zai iya ɗaukar nauyinsu. Wala yakunu hammuhu, kada nufin manufa ta mai kasuwanci ta zama jam'al amwal, tattara dukiya, kurin shi ya ta tara kuɗi, takassuran, dan yawa, a ce duk garin nan ba wanda ya kai shi kuɗi, kurin shi haka yake so ya ji an faɗa. Wa baɗaran, ko kuma dan takama, ya tara kuɗi dinga takama, ya zama mai kenan kamar ƙaruna, fakharaja ala qaumihi fi zinati. Wa ijaban, da kuma burgaswa, ya ji cewa yanzu sakamakon ina da kuɗi, kullum ya zama mu'ajaban bi nafsi, kullum yana jin sa kamar me, yana wani kumbura, yana wani sintima kamar funkaso, yana ta jin wato kafafa. A'a, ya zama da cewa kurin ba ruwansa, yana neman kuɗi don ya biya wa kansa buƙata da kuma shauran al'umma da wanda suke ƙarƙashinsa. Shikenan, al'akhdhu bil asbab. Sannan daga cikin laduban siye da siyarwa, mutum ya riko da sababi. Ba kurin zaka tara kaya ba ka ce kana son a siye su baka ɗauki sababin siyarwa ba, ko kuma ka ce kana son ka siya amma kuma baka rigi hanyar da zaka siya ba, sai ka yi riko da sababi. Kamar ya sai ce wa zalika bid dirasatil jayyida, wannan zai yi ta hanyar karatu mai kyan gaske, ka yi karatu mai kyau, li itiqanil amal, wajen kyautata aiki, allazi yuridu an ya'mala fi, wanda yake so zai yi. Idan kana son kasuwancin ka ya zama kurin gini ne, to ka koyi gini, ka kyautata iya gini. Idan kana son aikin ka ya zama menene, wato fenti ne, aikin fanka ne, aikin menene, ko wace irin sana'a ce, ka itikanin wannan sana'ar. Kamar yadda zo a cikin hadisi, annabi na cewa Allah yana son bawa in zai aiki ya kyautata aikinsa. Duk wata sana'a kada mutum ya ɗauke ta a banza a wofi. Ko kitso kike yi, ki iya kitson, ki zamto kin mai kin gwanance. Kada mutum yana wata sana'a ya dinga yin sa a jagwalgwalance, a wulakance. La, har Allah ya baki hankali da nutsuwa, da hankali da nutsuwar da zaka iya sana'a, ka kyautata wannan sana'a din. Shi ma yana cikin sababin mai samun ciniki. Wa ma'rifati ijabiyatihi, mutum ya san abubuwan da suke mai masu kyau a cikin kasuwancin. An ce ijabiyat a cikin wato al'amari ko qadiyya, shine abubuwan da suke jawo wa mas'ala alkhairi. Salbiyat, abubuwan da suke jawo masa matsala kenan. Salbiyat mashakil kenan, matsaloli. Shi kuma ijabiyat sai zama kamar mai masalih kenan. Duk sana'a ka san menene ijabiyat ɗinta, menene ƙalubale a cikin salbiyat ɗinta, shine ƙalubale, matsalolin cikinta. Eh, gaskiya sana'a kaza ba ta son kaza, ba ta son kaza, to wannan salbiyat kenan, ka guje shi. Akwai kuma ijabiyat, abu kaza suna sana'ar mu tana buƙatar kaza da kaza da kaza, wanda zai alkinta ta, ya bata karbuwa, ya bata kaza, to wannan ijabiyat ya zama wajibi ka zo da shi. Wa mushawarati ahli al-khibra, da kuma shawartar ma'abota gwanan cewa Fihi, a cikin wannan. In kana da iyayen gida wanda suka yi digiri, suka yi digirgir akan wannan wato kwas ko wannan fanni, kana neman me ƙarin ilimi daga gare su don ka ƙara gwanancewa. Wattikhadhi ahsanis subuli, da riƙon mafi kyawun hanyoyi, da tahsili ahsanin nata'ij, dan neman, dan samun mafi kyawun sakamako. Sakamako, in kana son sakamakon sana'a kai kyau, to ka dinga kama hanya mafi kyau. Hanya mafi kyau a harka ita ce za ta baka mafi kyawun mai sakamako. Haka ne ko? Sai na uku, at-tawakkulu ala Allah, dogaro da Allah a kasuwanci. Bayan duk ka iya aikin, ka gwanance, ka buɗe shagon, ka yi menene, to kakai tamanin shagon ne ko kayan ne, ba shagon ba ne, ba kasuwa bace, ba kuma ba jarin ba ne ba shi kadai. Wannan sababi ne tabbas za ka yi riko da shi, amma sai kuma ka sa wannan sinadarin, shine dogaro da Allah. Kamar yadda zo a cikin hadisi, law annakum tawakkaltum ala Allah, ko law annakum tatawakkaluna ala Allah, da za a ce za ku dinga dogaro da Allah haƙƙa tawakkulihi, hakikanin dogaro da shi, la razaqakum, da ya azurta ku, kama yarzuqu at-tayr, kamar yadda Allah yake azurta tsuntsaye, tagdu khimasan, su wayi gari cikin sa a damare, amma wata rufe bitanan, siyan mata goshe. To ƙarancin dogaran mu da Allah shi ya jawo muna ganin Allah zai yi ba zai ba, zai yi ba zai ba. To lalle dan kasuwa ko mai kasuwanci dogara da Allah. Faman akhadha bil asbab, duk wanda ya yi riko da sababi, fala yakuni itimaduhu, nunin ai mata kasara saboda wucewa, fala yakuni itimaduhu alaiha, kada dogaransa ya kasance akan wannan mai sabab din, bal a'a, tawakkuluhu, dogaransa, wasti'anatuhu billah, da neman taimakon sa ya zama abun Allah yake. Falyu'alliq qalbahu, ya rataye zuciyansa, bi rabbi, da ubangijinsa, fi tahsilin rizq, a wajen neman arziki. Ya zama na cewa Ubangiji ake neman arzikinsa. Tabtagu inda Allahin rizqa la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk inna Allaha huwa ar-razzaq zul quwwatul matin. Adamu shigali bil bai'i an ta'at, rashin shagaltuwa da ciniki ko da siye da siyarwa ga barin aikin da'a. Kada dan kana kasuwanci duk kai watsi da aikin da'a, ka daina zuwa masallaci, ka daina sai sallah a bakin shagonka, ka daina zuwa juma'a, ka daina zuwa sauraron huɗu ba, sai dai ka fita a guje an tayar da kyar zaka samu raka'a ɗaya saboda ka shiga da kasuwanci. To wata nan in baka yi wasa ba za a tarar da shagon naka wayan ko mutum ɗaya babu, kuma ga kaya makil a ciki, ko kuma ga mutanen amma sun zo ba kayan, ka cinye shi, jaraba ta faɗa maka. Lalle da wannan taron da wannan gayyar ka fifita kiyaye wato ainihin haƙƙin Allah madaukakin sarki. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Sai Allah ce wadharul bai, kuma ciniki ba iya juma'a ba, duk sanda za a yi aikin da ka fifita maslahar samun yardan Allah a bisa kasuwancinka. Bal alaihi, malaci a ya zama wajibi a kansa mudawamatu taqwa, ya dimanci jin tsoron Allah. Mudawamatu taqwa wa hiya min aqwal asbab, ita dawwama a wajen jin tsoron Allah tana cikin mafi ƙarfin, mafi ƙwarin sababai fi tahsilin riziki. Jin tsoron Allah, yanzu muka ja hadisi, tsuntsu zai fita ba shi da jari, ba shi da shago, ba shi da kasuwa, kuma ya fita a cikin ayin wace, kuma ya dawo goshi. Da in yayi nan ka kada shi ma sai ya koma yayi nan, kuma yayi nan din, kuma cikin yadda Allah zai dada abincin. Da nan din ma za a ƙara kaɗo shi sai ya ƙara komawa nan, ba ruwansa. Allah ta'ala kurin da ya san gari ya waye zauna a cikin sheka, wannan yana daga cikin mustahil muhal ya iya samun abin da zai ci. Dole sai ya yi riko da sababi, shi ne sababin fita. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, haka Allah ya ce, ku shiga cikin sasannin ƙasa sai ku ci arzikin Allah a cikin sassaninta. In dai mutum zai yawata a cikin ƙasa to zai tadda arzikin Allah. As-sidqu wal amana, gaskiya da amana, wa'annan manyan su ma sinadarai ne wajen samun arziki, kamar yadda annabi ya faɗa ake cewa albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, ya ce fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan suka yi gaskiya suka yi bayani, kaga ba amana kenan, to burika lahuma fi bai'ihima, za a sa musu albarka. Man yubarik? Allah subhanahu wa ta'ala, za a sa musu albarka a cikin kasuwancin nasu. Wa in kadhaba Wa katama muhiqat barakatu bai'ihima, idan suka yi ƙarya suka ɓoye aibi da gaskiya, to za a shafi a kwashe albarkar cinikin nasu. Kwashe albarkar ba wai shine rashin cinikin ba, za a yi cinikin za a samu kuɗin, amma kuɗin ba za su yi komai ba, za su tafi a banza, ba a yi wani abin kirki ba. Yana daga ciki, ko kuma a samu matsala, ko a samu gobara, ko a samu wato ainihin yan fashi, ko a samu zubewar kuɗin, ko a yi 419 a banza a ofi, duk za ta iya faruwa. A ji tsoron Allah, a yi gaskiya a cikin kasuwanci. Kada tsoron ka a isiya ka ƙi ka gaskiya, ka kaddara cewa wannan ma asabaka lam yakul li yukhdi'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Wal yahdhar, gaskiya wato ainihin dokin ƙarfi, kamar yadda Bahaushe yake cewa, kuma gaskiya ka riƙe ta, akwai ranarta. Wal yahdhar al-kadhiba, ya kiyaye ƙarya, wal kitmana, da ɓoyewa, ɓoye gaskiya kenan, ma'a man ya ta'amalu ma'ahum, tare da wa'anda yake mu'amala tare da su. Na shida, kathratu sadaqat, yawaita sadaka. Ana son mai kasuwanci dinga yawan sadaka, sadaka, kyauta, alkhairi, duk wani abu dai haka dai, musamman yana kasuwancin sosai, saboda mai likai yutahhira mala, domin ya tsarkake dukiyarsa, mimma qad yashubuhu, daga abin da zai iya gaurayarta, zai iya wato jirkita ta, min shay'in min al-ithm, na daga wani abu na daga zunubi. Domin in dai mutum yana kasuwanci, da wahala zunubi bai fada masa cikin kasuwancin nan ba. Yan rantsa-rantsan zai iya yi a wani lokaci, sai dai ba da yawa ba. Ƙarya zai iya yi, ha'incin zai iya yi da shauransu, tamwihin cakuɗa gaskiya da ƙarya duk zai iya yi. To ya dinga yawaitawa. Sannan gashi manzon Allah ya faɗa cewa 'yan kasuwa dukansu za a tashe su mai fajirai ranar alkiyama, sai wa'anda illa man wato barra wa sadaka wattaka, ko illa man ittaqa wa barra wa sadaka, sai wanda ya nagarta ya ji tsoron Allah. Duka za a dunkule masu kasuwanci ran alkiyama a fajirai za su tashi. Sai an ware su waye suka yi gaskiya a kasuwanci, su waye suka yi nagarta, su waye suka ji tsoron Allah, suka yi isani. Saboda mafi yawancin ƙarya da barna tana cikin kasuwanci, shi yasa ba kowa da ake bari ya kasuwanci ba. Kamar yadda ya zo a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, yi wani littafi na kasuwanci, yasa yan hizban lokacinsa suna bibiya cikin kasuwa, duk wanda ya buɗe shago in dai bai mallaki wannan littafin ba, sai an rufe shagonsa. Ya ce ba za ka maka ka ci da mu haram, ka ci haram ko ka ce da mu haram ba, sai a rufe shagon ka, sai ka karanta wannan littafin. Haka ya tabbata a zamanin gwamnatin Umar dan Khattab, khalifa na biyu bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Talabur rizqil halal, daga cikin laduba na kasuwanci shine neman arziki na halak, halak malak gumanka. Lalle zamana cewa kullum a kasuwanci ka dinga neman ina halaliyarka. Wa hadha wajibun, akwai alif a nan, wa hadha wa akwai alif mad. Wa hadha wajibun ala kulli muslim, shi wannan neman halal wajibi na kan kowane musulmi, dan kasuwa ko ba kasuwa ba, a komai, abinci, tufafi, kaza, ko menene, ka nema halak. Shi ne nake cewa bal wa ala kulli muslima, hamma musulma mace ita ma gabaki ɗaya dole ne ta nemi halak. Idh hiya karrajuli fil bai'i wash shira fi ma yahillu wa yahrum. Mace da namiji duk ɗaya ne wajen kasuwanci cikin abin da yake halal da abin da yake ba halak ba. Bal wa ala kulli muslima idh hiya karrajuli fil bai'i wash shira'i, mace kamar namiji take a wajen siye da siyarwa. Idh hiya karrajuli fil bai'i wash shira fi ma yahillu wa yahrum, cikin abin da yake halal da abin da yake haram. Ijtinabu shubuhat, nisanta shubuhohi a cikin kasuwanci. Aka zo da wani abu mutum bai gane kansa ba, wani tsari na kasuwanci na duniya ko na wa'ansu wato ainihin turawa, mutum bai san kansa ba, kaga cewa ya ƙunshi halal ta wata fuska, haram ta wata fuska, to kamata ya ka hakura da shi. Kamar wannan abin da ake ta magana a kansa, haka ne ko? Yau mutum sai ya haƙura ya ƙyale idan ya san cewa akwai shubaha yadda ya kamata, dan kada ya fada. Ita shubaha ita ma tana cikin tsagin haram. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdi. Wa ta'allumu ahkamil bai'i wa shira, kuma ya zama wajibi akan mai kasuwanci ya koyi hukunce-hukuncen siye da siyarwa. Wa hadha ala wujub, wannan wajibi ne ka san meye halak, musamman duk sana'ar da zaka yi, meye matsayin sana'a ta yanzu a mahanga ta addini. Ba kurin mutum kirkirar sana'a ba, ya kirkirar nau'i na kasuwanci kurin tun da ya waye ko kuma ya Idansa ya samto ya buɗe, ko kuma ya samu hanyar da zai samu kuɗi ta wannan fuska, kuɗin ya ci gaba da yi. La, sai ya gano me matsayin wannan kasuwanci nasa a musulunci. As-samahatu, sassauci, sassauci fil bai'i wa shira, a wajen siyarwa da kuma siye. Kada mutum ya dinga tsanantawa, ya zama to har ya fice ba in dai kana son tsada ka je wajen wani, wannan ba a son haka. Ka sauƙaƙa sai Allah ya sauƙaƙa maka. Wa in kana dhu usratin fa nazratun ila maisara. Wa inzarul musiri, da saurarawa wanda yake wato da wadata, ko mutum yana da wadata ka dinga dan bin sa hankali in kana bin sa kuɗi. Wal afu anil mu'sir, wanda kuma bai da shi, shi kuma in ma so samu ne ka yafe masa. Shine wa in kana dhu usratin fa naziratun ila maisara, ila maisara ko ila maisura. Ya zo a cikin hadisi wani mutum a cikin Banu Isra'il ko wanda ya kasance dan kasuwa, ba shi da wani aiki face in ya tura yaransa zuwa waɗanda yake bi kuɗi, zai ce in kun da shi da kuɗi a anso, in babu kuɗi a jinkirta masa. Akan wannan afuwa da wannan samaha, Allah madaukakin sarki ya ce wannan aiki na ne. Allah ya ce masa, wato shi ma ya masa samaha, a tsalle aikinsa ba zai kai shi aljanna ba, amma ya sama hanta mai tafi aljanna. Kamar yadda zo a cikin hadisi, man anzara mu'siran, wanda ya jira wani mutum mai kunci ba shi da shi na bin sa kuɗi, jira zai sauƙaƙa masa, awwaza alau, ko kuma ya rage masa, ya ce wani 500 nake bin ka, to ka ba da 200 ma, 300 na yafe maka. Ya ce azallahu Allahu fi zilli arshihi, Allah zai inuwantar da shi a cikin inuwa al'arshinsa, yawma la zilla illa zillu, hadisin Abil Yasar cikin Sahih Muslim. Allah zai masa zai sa shi a cikin inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, saboda wannan aiki da yi. Adamu infaqis sil'ati, rashin ciyar da haja, bil halifil kadhib, da rantsuwa ta makaryaci. Mutum ya rantse da girman Allah, wannan a kayan nawa duk kasuwan nan ba ingantaccen kaya kamar sa, gangariya kenan nan ba ɗaya, ina da garanti a kansa kaza kaza. Ba laifi kana da garanti, amma kakka yi rantsuwa ta ƙarya. Ko da kana da gaskiya akan abin, ka faɗi ya gaskiya ka, ba sai ka rantse. Ita rantsuwa ana yin ta, ya halatta, ana yin ta domin ƙarfafa zance. Yayin da ka fuskanci kamar shakka a cikin zuciyar mutum, zaka iya masa rantsuwa don ka kawo da wannan shakkar, amma kar ya zamto cewa ita ce mahaɗin siyar da kayanka. Ka faɗa masa gaskiya a matsayinsa na mai siya, in ya gamsu ya siya, in bai gamsu ba ya tafi. Da abin da ya zo ya tafi, to daman ba rabanka ba ne, ka kaddara haka. Amma dai ka kyautata mu'amala mai kyau, wannan ba laifi ba ne ba. Ka kyautata wa dan kasuwan abokin cinikinka mu'amala, duk wannan ba laifi ba ne ba. Amma kar ya zama akwai ƙarya a ciki, kana ganin ba za ka ci ba sai da ƙarya, ba za ka sha ba sai da ƙarya, ba za ka samu ba sai da ƙarya. To me kenan in haka ne? To me aikin Ubangiji kenan da ya ce shine mai ciyarwa, mai shayarwa? Ya ibadi kullukum ja'i illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum, kullukum arin. Haka ne? To kuma fastaksuni aksukum. Ni ina ma'anar wannan? Bayan kuma Ubangiji ya tabbatar lalle Allah zai yi, kai dai ka riko da sababin, ka kasa, ka sanar, ka yada, ka dora inda bonanza ma ka yi da shauransu, amma sai ka yi riko da sai ka ja kuma gefe ka jira Ubangiji subhanahu wata'ala. Azzikiru inda dukhuli suq, zikiri, addu'a yayin shiga kasuwa. Ana san duk sanda mutum zai shiga kasuwa ya wannan zikirin. Malamai suka ce to ko da mutum ma shagon su ba a cikin kasuwa yake ba, zai shiga shagon sai wannan addu'a, sai ya karanta wannan addu'a: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu. Kaga babu abin bautawa bisa da cancanta sai Allah shi kaɗai, mulki nasa ne kuma yabo ya tabbata a gare shi. Yuhyi wa yumit, shi ke rayawa kuma shi ke matarwa. Wa huwa hayyul la yamut, shi ke rayawa ya matar, amma shi din kuma rayayye ne baya mutuwa. Biyadihi alkhairu, alkhairi yana hannunsa. Wannan kasuwa da na fito don neman kaza, to kaga kenan in sa rai zan iya samu, domin alkhairi yana gurin ubangijin da nake bautawa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. In samu kayan in sai da su, in samu kayan in samu harkar min kaza. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya kudur ya shiga cikin mai kasuwa da tauhidi da cikakken tawakkuli da aqida tsaftatacciya a bisa Allah subhanahu wataala. Ya zo a cikin hadisi, duk sanda mutum ya faɗi wannan, Allah zai bashi lada mai hasana miliyan 1 ko alfa alfi hasanatin, dubu sau dubu, kaga nawa kenan? Miliyan 1. Sannan kuma Allah zai gafarta masa sayyi'a, alfa alfi sayyi'a za a shafe masa. Sannan za a daga darajarsa wato ainihin alfa alfi. Kaga wato ainihin shi ne wani malami saboda tsabagen wannan falala, kurin kullum sai ya je kasuwa, ba shi da kuma komai a kasuwar da ya je, kurin wai dan kwaɗayin wannan ladan kullum sai ya je kasuwa ya shirya Ya je bakin kasuwa kurin sai karanta addu'a sai ya wada cikin kasuwa, can sai ya bulle kurin ya fice wasa. To ai ita rayuwa haka ake so ka rayu, baka san me zaka dace da shi ba. Aikin da ka raina na ibada sai ga ran alkiyama da shi ka tsira, da shi ka tsira. Haka ake so ko ina ka sa hannun jarinka a cikin aikin da'a wanda Allah ya ansa maka shikenan, ya karɓi wannan, ya karɓi wannan, to shikenan sai zanto ka samu daraja madaukakiya.
Malam, na tara.
Na'am.
Wa inzarul musiri wal afu anil musiri.
Na'am.
Na kamar fasarar da kuka yi shine
Da saurarawa mawadaci, shi kuma wanda ma bai da shi ga baki ɗaya amma sai an yafe masa kurum. Shi wanda yake da shi din yana da shi din amma bai da damar ne ya biya, sai a jira shi. Shi kuma wannan kwata-kwata ya zama mai babu, ba abin da ma zai iya biyan wannan abin da ake bin sa.
Ya wai sai na tunanin kamar fassara za ta kasance wa saurara wadda mai wadata zai yi wa mai kunci ko kuma ma ya yafe masa.
A ai to da wa inzarul musir sai a ce mai kenan al-musir, da ba buƙatar a kawo wal afu kuma anil musir, dukan su jumloli ne masu zaman kansu. Wa inzarul musiri da saurarawa wanda yake mai yana da shi, yana da wadata amma yanzu ba zai iya bayarwa ba ne ba. Daman da yana da shi yake bayarwa, to kuma hadisi sai aiki akan sa. Matsalol gani zulmun, taurin bashin mai wadata sai zanto zalunci ne. Kana da abin da zaka biya, an nema ka biya, ka ki biya, ka zama azzalimi, ka zama azzalimi. A'a, kana da shi din amma baka da shi din da zaka iya biya yanzu haka, to wannan sai ai ma inzar. In ya kasance kuma babu ma kwata kwata, babu yadda za ka biya, to ka zama mu'usir ga baki ɗaya. To wannan kamata ya sai ai mai afu. Afu kuma shine a yafe ma ga baki ɗaya, ko a yafe duka ko kuma a rage, kamar yadda muka kawo hadisin Abil Yassar wanda yake daga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa man anzara mu'siran aw wada'a lahu adallahu Allah fi zilli ko fi zilli arshi. Wani daga hadisin Muslim. Arkanul bai'i, rukunan ciniki ko kuma kasuwanci. Wa hiya thalathatun inda al-jumhur, rukunan kasuwanci guda uku ne a wajen mafiya yawan maluma. Al'aqidan, na ɗaya masu ƙulla ciniki su biyu, su waye al'aqidan? Alba'i'u wal mushtari, mai siye da mai siyarwa. Kada ƴan uwa mata su dinga jin cewa ba a cewa alba'i'atu wal mushtariya. Ba laifi ba ne mace ta siye da siyar, haka ne ko? Ga Nana Khadija babban miliyoniya ce kuma matan manzo sallallahu alaihi wasallama. Ba laifi mace ta siya ta siyar, kurin dai da wasu laduba. Kuma asalin ita tunda haƙoƙi da nauyi ba akan ta yake ba, shi yasa mata su dole za a dinga samun su kaɗan ne masu kasuwanci ko kasuwancin bai da ƙarfi. To in kin yi kasuwancin ke dai cewa aka a siyar da ke, a tabbatar da ke, sawa'un kina ƙarƙashin mahaifinki ko kina ƙarƙashin mijinki, haka ne ko kina ƙarƙashin ɗanki. Saboda haka kusan kasuwancin ki zai zama ƙari ne ko nafila ne ko na makamancin wannan. Wanda yake wajibi ko kuma kasuwanci muhimmi ne a kansa shine wa namiji, domin shine yake da ciyarwa. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Su suke infaki daga cikin dukiyarsu. Askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum, da inda kuma ya ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi falyunfiq mimma ataahu Allah. Amma al-ba'i, annabi ya ce daman an-nisa'u shaqa'iqur rijal, su mata ɗan uwa ne shaƙiƙai na maza. Da abin da aka ce maza to ku kaddara mata suna ciki, sai abin da aka keɓance aka ce mace a nan ba ita, ko kuma ita ga yadda za ta yi. Amma al-ba'i, amma mai siyarwa, fala budda an yakuna malikan lima yabe, ba makawa sai ya kasance mamallaki ne ga abin da zai siyar. Kada wani ya tasa ya kasa wani kaya da mai ba nasa ba ne ba, ba ka siyar da kayan da ba naka ba, ko da kasawa bai halatta ba. Ka ce wa zai siyi wannan gurin ko wannan gidan ko wannan filin ko wannan kyamara misali, ka ce ko wannan wayan ko wannan littafin, asalin kuma ba naka ba ne, ba a yi. Aw ma'azunan lahu fi bai'ihi, ko kuma aka yi maka izini zaka iya siyarwa. Misali kamar kana wani shago, kuna tare da wani shago ko wani mutum zai ce wani kaga ina sai da abu kaza, to babu laifi sai ka daura akan waya, ka yi status da su, ka ce ina mai siya, saboda an maka izini, ko da ba kai ne mai asalin kayan ba. Amma ba ka da kayan ko ba a yi ma izini ba, kurin ka ɗebo su ka ɗora su ka ce za ka siyar da su, wannan ba daidai ba ne, ko ka san su ko baka san su ba, kuskure ne. Domin an hana bai ma laisa indak, mutum kada ya dinga siyar da abin da ba shi da ba shi yanzu haka a wajensa. Amma an ma izini, Wani duk sanda ka kawo mana kwastoma zai sai kaza, kai a shagon nan tamkar dan shagon ne, kamar dan talla ne kai. Duk wanda ka kawo mana ya siyi kaya, sawa'an turo mana shi kai ko ta hannun ka ya zo siya, za mu maka wani abu. In ma ko ce a'a ni au fi manzilin, ko kuma ya sharɗanta akan wani gida, an ya kuna babu ƙofar gidan ta kasance min hadidin, ta ƙarfe, sai ya kawo masa ƙofar gida ta kwano, kaga ai ba zai, in ya ce bai yadda ba ai yayi. Ishtiradu manfa'atin khasa, daga cikin sharɗan da suka inganta, mutum ya iya sharɗanta wani amfani na musamman. Misaluhu, misalin sa ya ce an yashtari da ba'i'u sayyaratin, wani ne zai siyar da motarsa, sai ya sharɗanta cewa amma motar nan ba zai ba da ita ba sai ya ƙarasa hawanta, kamar ya ce alwusula alaiha, sai ya iso akan wannan mota, ila mahalli kaza, zuwa bigire kaza. Ya sai da ita yana cikin garin Kaduna ko garin Jigawa, sai ce sai ya zo Kano a kanta sannan zai ba da motar. Ka yadda? Ba yanzu ina siyan maka ina Kaduna shikenan zan sauka daga cikinta ba, sai in ka yadda na ƙaraso garin Kano a kanta. In ya ce ya yadda shikenan. Au ba'i'u darin, ko kuma mai siyar da wani gida, as-sukuna biha, ya ce to wannan gida da nake ciki zan siyan maka amma sai na ƙarasa wata ɗaya a cikinsa. Shaharan shine as-sukuna biha da shaharan masalan, ya ce sai ya ƙarasa wata guda a cikin wannan gidan a bisa misali. Aw yashtari da mushtari thawbi, ko kuma mai siyan tufafi ya sharɗanta khiyadata, ɗinkawa, wanda zan siya wannan yadin a wajenka amma sai ka yadda zaka ɗinka min shi har ɗinkawa, ya ce ya yadda. Aw mushtari haɗabi, ko kuma mai siyan itace, kasarahu, ya ce faskara masa, sai an faskara masa wannan ice an sara shi sannan mai ciniki zai faɗa. In ya ce ya yadda shikenan. Thaniyan, annabi ya faɗa a cikin hadisi ko yake cewa inna a haƙƙa shuruɗi an yufa bihi, haƙiƙa mafi abin da mafi cancantan sharɗai da a cika su, mafi sharaɗin da ya fi cancanta a cika shi shine mastahalaltum bil furuj, wanda kuka halatta farji da shi. Wannan hadisin ya faɗo cikin sharɗai na aure ko na kasuwanci ko ma na menene. Duk wani sharaɗi in dai an yi shi, musamman a ɓangaren aure, in dai ma'ana ba mace ce ta ce za a aure ta banda kusanta ta ba, za ka aure da amma ba maganar saduwa ko ba mu maganar jima'i, to wannan sharaɗi shari'a ba za ta yadda ba. Sai a wato ainihin ko a zartar da auren a haka ba tare da wato an cika wannan sharaɗin ba, ko kuma a dakatar da auren a ƙiyinsa saboda sharaɗin ya yi mai ya ci karo da asalin aure. Na'am. Saniyan, sai na biyu, ma la yasihu min ash-shuruɗi, abin da baya inganta daga cikin sharaɗai. Aljam'u baina sharɗaini, hada tsakanin sharaɗi guda biyu, fi bai'in, a ciniki ɗaya mutum ya faɗi sharaɗi guda biyu. Kashtiradi mushtaril haɗabi, kamar sharɗantawar mai siyan kirare, mai siyan itace, ya ce kasrahu, a faskara masa, wa hamlahu, kuma a yi maddakonsa. Wanda zan siya ice a wajenka amma ka sassara min shi sannan kuma ka kawo min shi kaza, dai na cikin ma'anar mai nasiya. Da siyan daban, shi kuma mai sarawa kuɗinsa daban, shi ma dakon kuɗinsa daban, to da shi kenan. Amma duk ma'anar siyan icen ne zan siye shi a haka, amma duk sai kai wannan abubuwan, wannan ba a yi, ya zama wahalar da mutum, wato wahalarwa hamme hawa hawa. Ko kuma ka ce zan siya, in an samu mai sarawa ya sara zan biya shi, in an samu mai kawowa ya kawo zan biya shi. Ishtiradu ma yukhillu, na a gyara ya damma ce, ma yukhillu, domin filin daga akhalla ne. Ma yukhillu bi aslil bai'i, sharɗanta abin da yake bata asalin ciniki, mutum ya faɗi wani abu wanda tun daga asali ma cinikin ya tashi. Kashtiradi ba'i sayyaratin, kamar sharɗantawa mai siyar da mota, wani zan siyar maka da mota ta, amma in ka siya kada ka sayarwa wani, in ko da buƙata ta kama ka, ka jefa shi ya siyar masa, amma wai shi kai ya siyar. Allah ya bi a hal mushtari, wai kada mai siyan shi ya siyar wa wani, sai dai ta zama a hannunsa. Kaga wannan ai mugunta ce da ke ta. Au Allah ya bi a ha, ko kuma kwata kwata ma kada ya siyar da ita. Au ya haba ha zaidan, ko kuma duk sanda ka tashi ka gama da mota ka bawa zaidu kyautarta, sai ka yarda da wannan sharadin. Kaji zaidin nan ko dan mutumin ne bai halatta ka faɗa masa wannan ba. Aw yashtari da alaihi, ko kuma ya sharɗanta masa an yi ƙuri da sai ya ba shi rance. Wannan ya ɗin ita ma a gyara, yi ƙuri da Wani zan sharɗanta maka, zan sayan maka da motata, amma da sharaɗin za ka bani rancen kuɗi. Shi wannan rance wani abu ne daban, in ya ga dama ya bayan, ya ga dama kuma kada ya ba da, baya cikin ciniki. Aw ya biya abu shay'an, ko kuma zan siyan maka da motata, kai ma zaka siyan min da baburinka misali. Shi ni ma yadda na rabu da abuna, kai ma sai ka rabu da wani abinka. Kaga wannan shi ma duk ba buƙatar wannan. Asharɗul batil, daga cikin sharɗan akwai sharaɗin ma da yake ɓatacce ne, alladhi yasihu ma awul aqd, wannan ɓataccen shi sharaɗin cinikin zai zarce, amma kurin sharaɗin sai a yi jifa da shi. Wa yabtulu huwa, shi sharaɗin sai ya ɓaci. Wanne ne huwa? Sai ce ai ashart, shi sharaɗin. Kamar misali a can mata da ta ce zai aure ta amma ba zai kusance ta ba, za a iya cewa kurin a ɗaura auren shikenan, wannan sharaɗin a sunansa batil. Wato abin auren sai ya zarce, amma mai cinikin ya, wato ainihin wannan sharaɗin ya faɗi. Haka shi ma cinikin zai iya zarcewarsa amma sharaɗin ya faɗi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a cikin hadisi, yake cewa wato ainihin kullu sharɗin laysa fi kitabillah fa huwa batil. Duk sharaɗin da baya cikin littafin Allah ya zama ɓatacce. Ibn Hajar yake cewa abin da yake nufin da baya cikin littafin Allah, wanda ya ci karo da asalin koyarwar littafin Allah. Duk wanda ya kawo wani sharaɗi wanda yake Allah bai yarda da shi ba, to kurun wannan sharaɗin nasa ɓatacce ne, batili ne, kuma a ci gaba da me, a ci gaba da abu ciniki. Wa zalika, ya ce misalin wannan, ka an yashtarida, kamar ya shar'anta Allah ya khsara inda bai'il mushtari, wani zan siyan ma da kayan nan, amma fa kada in yi asara. Idan na siyan maka daga bisani na yi asara, aka wayi gari na yi asara a cikin cinikin nan, to gaskiya fa ban yadda ba. To yanzu asara a hannun wa take? Ai ba a hannun mai siya take ba, haka ne ko? Ko a hannun mai siyarwa take ba? Da riba da asara dukan suna hannun Allah subhanahu wataala. Wa aw an yashtarida ba'i'ul abdi, ko kuma mai siyar da bawa ya sharɗanta annal wala lahu, ya ce wani zan siyan ma da bawa amma walici nawa ne. Innamal wala'u liman a'taqa. Fa sharɗu fi misli hadaini, to sharadi a irin wannan misalai guda biyu, malai ce batil, batacce ne. Wal bai'u sahih, cinikin ya inganta. Aqsamul bai'i bin nisbati lil ma'qudi alaihi, rabe-raben ciniki dangane da abin da ake kulla ciniki a kansa. Menene ake kulla ciniki a kansa? Sil'a kenan ko kayan, an ce ma'qudi alaihi kayan kasuwa. Aw thaman, ko kuma ɓangaren kuɗin da za a ciniki da su. Awwalan, malam ya ce aqsamul bai'i, rabe-raben ciniki, bin nisbati lil ma'qudi alaihi, dangane da abin da ake kulla ciniki a kansa. Na ɗaya akwai bai'ul muqayadati, bai'ul muqayada, akwai cinikin muqayada. Wanne ne? Sai malam ya ce huwa bai'ul aini bil aini, shine wato cinikin kaya da kaya, ko kuma cinikin wato ainihin idaniya da idaniya. Abu ne zan baka siyan maka da irin sa, kai maka siyan man, ba kuɗi muka sa a ciki ba. Kuɗin zan siyan maka da gida, kai kuma ka siyan min, zaka bani filinka, ko mu siyan maka da fili, ni ma ka siyan man da filinka. Shine al'ainu bil ain. Ka bai thawbi, kamar siyar da tufafi, bil hindati, da alkama, wa gairi, da waninsa. Ai kaga dan nan gurin ba kuɗi ne ya gifta ba, shine bai'ul muqayada. Akwai albai'ul mutlaq, ciniki wanda yake saki ba kaidi. Wa huwa bai'us sila'i, shine cinikin hajoji, as-sila jam'u sil'a, bil athman al mutlaqa, da kuɗaɗe wanda suke saki ba kaidi. Ka siyarwa da mutum haja ya baka kuɗi, kuɗi kowane irin kuɗi ne. Sunan wannan cinikin mutlaq kenan, bai'ul mutlaq. Ka siyan masa da fili ya baka naira, ko ya baka dala, ko ya baka riyal, ko ya baka saifa, ko wani irin nau'in kuɗi, shine albai'ul mutlaq. Akwai assalam, cinikin sautu. Wa huwa bai'ud daini bil ayn, shine cinikin bashi da wato kuɗi cash. Ka ɗauki kuɗi ka ba mutum, zai kawo maka wani kaya a wani gari, a wata unguwa ko a wata ƙasa, shine bai'us salam. Wa yashtaratu, amma an sharɗanta qabdu ra'sil mal, sai an karɓi kuɗi. Kai da zaka kawo kayan sai ka karɓi kuɗin, domin ba zai zamto bashi bi ba, kai kayan ba sa nan kuma shi kuɗin ba sa nan. Zaka to masa da kayan bisa siffantawar da ya maka da lokacin da ya baka, to amma sai ya aje kuɗi sai ka tafi, shine bai'us salam kenan.
Wannan shi ne misali kamar yanzu a wani gari haka ka ce wani siyo min kwamfutoci misali. Sai ka tura masa da kuɗi ka ce iri kaza iri.
Yawwa. Ka siffanta masa.
A wannan abin bai halatta shi ya ƙara wani abu ba, sai dai kai ka sallame shi na wahalar da ya na nemo maka su.
A wannan babin sai dai idan misali kamar su can ɗin, can kamfanin da yake siyan kayan, misali ana siyarwa naira 10 10, shi kuma suka ce masa za su na siyan masa a naira 9 9, saboda shi ɗin sun san cewa ɗin wasu yake siyarwa, suka ce shi suka yi wa wannan ragin za su na siyan masa akan naira 9 9, to ya halatta su siyan wannan naira ɗaya ɗaya ɗin tasa ce. Amma idan misali kamar sun yi ragi ne umuman ba tare da cewa wai sun san wani ya zo siyarwa ba, to wannan ragin na asalin mai kayan ne shi wancan. Za kuma su tsara a bisa yadda shi kuma zai fita. Zan je gari kaza in so muku kaya, to ai kun san zan hau mota, zan hau jirgi, ko zan hau abin hawa, zan ci abinci, zan kaza, to wannan da kuɗin wa zan yi? A cikin kuɗin da kuka bani, ko kuma a'a daban za a ware min wa'annan kuɗaɗe, sannan ni ma riba ta shi ta ma sai an kalla a ina za a fitar da ita. A'a, mu dai kuɗin ka so mana kaya, kai kuma sai ka tsara da kake ganin zaka samu riba ko zaka fita a ciki, shikenan kalas.
Ban gane.
Misali da kace ai kai ya ƙara komai, to idan kace kai ya ƙara komai, to shi kuma ina fitarsa a ciki?
Ma'ana fitarsa, ku za ku yi sharaɗi da shi, shine nake so in ce. Ku za ku yi sharaɗi da shi cewa idan ya nemo maka kaya kaza, za ka sallame shi da kaza.
Na'am. Eh, to sai dai idan
Shi zai baka farashin da su suka bashi ne ba tare da ya ƙara ba. Don wasu misali suna ƙarawa a kai.
Na'am.
Misali an ba su a misali ₦1,000 ɗaya, su ƙara 1,500 biyar.
Na'am. Na'am.
Bacin kai za ka tura kuɗin.
Haka ne shi ka'idan.
A wannan tsarin misali hakan da aka yi daidai.
Shi in dai a salam ne, shi nau'i ne na ciniki, shi ma wannan zai iya ɗaukar halacci. Amma shi a salam ai kai tamkar ana ɗaukar kai ne mai kaya, kuɗin dai kayan ba sa nan yanzu a hannunka, za ka faɗi kuɗin kayan yadda za ka iya fita, ka kaddara cewa a cikin wannan kayan, a cikin wannan kuɗi da za ka kawo kaya, za ka fitar da kuɗin mai zuwa gurin da kai ma abin da zai zama riba a gare ka. To sai ka kaddarta idan asalin kayan kurin 10,000 ne, amma hidimarka da zuwanka gurin da waye da shauran sai ɗaukar 5,000, za ka ce musu to wannan kaya za ka kawo su akan 15,000, domin za ka yi tafiya ne kila takanas ta Kano akan wannan kayan, saboda haka za su baka 15,000. A'a, wane muna so za mu je mu aike ka gari kaza ka so mana kaya a guri kaza, mun san kayan nan baka da su, za mu aike ka je ga nan gari, saboda za mu yi ma kuɗin mota, za mu baka kaza. Kila ma mun san abin da yadda ake sai da kayan, in ba mu sani ba ka tambayo da ake sai da kayan su faɗa, mu kai za mu ba a matsayin kai kuma kai za ka duba ka gan su gani na ido da ido ka so mana, to wannan da bai yake. Amma in dai salam za a yi da siffan cewa kai aka yi so a sai kayan ta hanyar ka, kurin a ɗauka cewa kayan ka ne, shi wannan wanda zai tafi garin kenan, kayan naka ne masalan, to kai kuma sai ka tsara yadda kake ganin cewa kayan zaka kawo su lami lafiya, sun aminta da cewa ka iya zaɓen kaya kuma kana da amana, kana kawo kaya daidai da suke sun kamata, babu ragi babu canzawa. To sai suka tambaye ka ka kawo musu irin wannan kaya, sai su tambaye ka to nawa ne kuɗin wannan kaya, kai kuma sai ka duba ka ga cewa nawa ake samun kayan a garin, daman ka riga da ka sani, to kuma nawa za ka yi wahalar zuwa gurin da kuma yadda za ka kawo su har wajen su. Sai ka tsara ka faɗi ka ɗora naka wanda yake akwai samaha dai a ciki, wanda za su fita kai ma ka fita a ciki. Kaga abin ya rabu gida biyu, wancan yana gari kaza ko karatu ko kaza, aka bashi sautu na musamman da ya je ya so kayan, ba wai sun ɗauki shi a matsayin mai salam ba ne ba, sun san bai da kayan, ba kayansa ba ne ba, kurin ya ƙara sa ya je guri kaza saboda yana gurin dan a yi cinikin ido da ido ya yi musu wannan ciniki. Shi kuma wannan sai su tsara ya za su biya shi bisa taradi. Shi kuma wannan a'a tashinsa suka yi, sun yadda kuma ɗan kasuwa ne, yana fice, yana shige da fice, yana fatauci, saka aka bashi wannan sautu da ya to da kaya, ya faɗi ga abin da za a biya shi, ga yadda za a sai kayan ta hannunsa har fitarsa, su kuma sun yadda shi kenan.
Na biyun kamar ya fi kama da kwangilar ke.
Shi salam ɗin kenan. Shi yasa wani lokacin in ya ɗauki sautu ba za ka iya kiran sautu kaɗai ba gaskiya, salaf ko a kira shi salaf ko salam, malaman hadisi su kira shi salam, malaman fiqh su kira shi salam, duk dai shi ne. Yawa sautu ko kuma ka ce sautu da kuma kwangila ɗin a haɗe zai iya ɗauka, tunda kwangila daman shine ka ba mutum mai dama ya tsara komai, ka ba shi dai ya aiki ingantacce a bisa siffa da ka siffanta masa. Na'am. Asarfu, sai kuma asarf. Shi kuma asarfu shine kamar canji ko canja kuɗi kenan da ake cewa. Huwa bai'u thamani al-mutlaq, shine mutum ya siyar da kuɗi kowane irin kuɗi, bi thaman al-mutlaq, da kuɗi kowane iri. Ga naira zan baka, ka bani me? Ka bani saifa.
Ko ka bani dala, sunan wannan mai kenan? As-sarfu kenan. Wa yashtaradu, amma an sharɗanta shi kuma ka'idarsa shine qabdul badalaini, a karɓi canjin guda biyu fil majalisi. Kada ya zamto ga naira ta kai kuma sai fa ka bata dan ka ce sai na dawo daga ƙasa kaza ko gari kaza. Saniyan, na biyu, a qasamul bai'i, rabe-raben ciniki, bin nazar ila saman, idan an kalli me, in an kalli, kun ga wannan bin nazar ila ma ila al ma'qudi alai, nan kuma bin nazar ila saman, kuɗin in an kalle su ciniki na rabuwa kamar haka. Akwai bai'ul mura.
Wannan malam na nan Abdul Badalain ɗin nan fil majlis, ko da ba a zahiri ba ne ba.
In dai akwai alamu, taslimi za a yi kamar ma'anawi.
Eh, samun su tura ma yanzu.
Yanzu misali yawa nan take, yanzu kamar yadda ake tura a akawun, misali ka tura, shi ma ya tura, yayi, tunda an samu mai, an samu alama. Dan mai ake zaman gudu? Garari yake buƙata, ake kai gudu garari da kuma jahala, kai ya zamto cewa an jahilci me ka turo ko kuma me za ka turo. Alhamdulillah, an gane ka turo ko an fahimci me ka turo, ko an za alama cewa ka turo, ko kuma wata alama da take nuna cewa wannan haƙƙin ya baro hannunka, shi ma kamar yadda nasa ya bar hannunsa ya je gare ka, to kai ma naka ya baro gare ka ya zo gare shi. Shikenan, garari ya ɗage, jahala kuma ta yi zawali. Bai'ul murabaha, akwai cinikin riba. Mala ya ce wa huwa mubadalatul mabi'i, shine musanya abin siyarwa bi mithli thaman al-awwal, da misalin kuɗin abin farko. Kaya ne ake sai da su 1,000, ka bayar da kayan 1,000 a baka 1,000 daidai wa daida. To bayan an ba da 1,000n, amma wa ziyadatu ribihin muayyanin, da ƙara riba sananniya. Kaya ne na 1,000, amma sai ka ce mai 1,000 za a baka da 100. Kaga an samu mai ribihin, ziyadar ribih muayyan. Da fata an fahimta. Ma'ana nau'ikan ciniki ake faɗa. Akwai lokacin da mutum wannan kayan 1,000 ne, to kuma 1,000 kuɗin nake buƙata ka bani, shikenan, wannan shi ma za mu ji shi. Akwai kuma kayan nan 1,000 ne, amma nawa nake buƙata ka bani a kuɗi? In a kuɗi za ka bani, nawa ka bani? 1,100 ka bani. Mun bar ciniki akan cinikin kaya da kaya, yanzu ciniki ne a misalin sa cinikin kaya ne da me, da kuɗi. So sai na ce tun da kuɗi za ka bani ba kaya ba, to nawa za ka bani? Sai ka ƙara min wani abu a cikin kuɗin. Sunan wannan bai'ul murabaha kenan. Bai'ut tauliya, akwai kuma cinikin tauliya, cinikin jibintawa. Huwa al-mubadalatu, shine musanje, exchange, shine mubadala, bi mithli thaman al-awwal, da misalin kuɗin farko, min gairi ziyada. Ma'ana ka bayar da almabi'u, kayan siyarwa, shine shi ma dai misalin sa, ka bayar da kayan naka sai a baka kuɗin, kuɗi mai daidai da kuɗin kayan da ka bayar, amma shi kuma mai babu ƙari, min gairi ziyada wala nuqsan, ba daɗi ba rage, iya kuɗin kayan 1,000, ba ni kuɗin 1,000n, kada ka ƙara min 1,100 sakamakon kai kuɗi zaka bani tsaba, ni kuma kayan kuɗi na baka. Sai bai'ul wadi'a, akwai cinikin alwadi'a, cinikin sarayawa. Wa huwa al-mubadalatu, shine exchange, shine musanye, bi mithli thaman al-awwal, da misalin kuɗin farko, ma'a nuqsani shay'in minhu, tare ba da rage wani abu. Kayan 1,000 amma ba 800 a kuɗin sa.
Kai ka faɗi.
Eh, kai ka mai, wato ainihin mai kayan ya faɗi, mai kuɗin ne kaga da mai kenan da riba. Kayan hakan su 1,000 ke sai da su, amma shi kuma tun da siya zai, kuɗi zai bashi, ba kaya zai bashi irin kayansa ba, ko musanye da wani abu daban wanda shi ma kaya ne. A'a, ba kaya yake so a bashi ba, kuɗi yake so a bashi. To amma sai zama na cewa kuɗin ƙasa da kayansa ne, shi ma ya halatta idan mutum ya yadda. Mutum zai iya kai masararsa kwano ɗaya ta 1,000 masalan ko ta 2,000, amma sai a bashi nawa? 1,500, kuma ya ce ya yadda. Kuma inda siya zai yi, nawa ake sayar da ita ma? 2,000 ake siyarwa. Sunan wannan bai'ul wadi'a, shi ma ana yin sa. Bai'ul musawamati, akwai kuma cinikin me tayi da tayi. Wa huwa mubadalatul mabi'i, shine musanye da kayan siyarwa, bima ya tarada alayhi al-aqidan, da abin da masu ciniki guda biyu suka yadda a kansa. Wane, ga kayana, zaka bani wani abu, 1,000 ne wannan kayan nawa, me zaka bani a maimakon sa? Kudu da duk abin da muka yadda, a abu nan zan baka a maimakon sa. In dai mun yadda da juna akan ka, shikenan. Bima ya tarada alaihi al-aqidan. A kurin hulan nan zan baka, a Takalmin nan zan ɗauka in baka a maimakon wannan, bima ya taraza alaihi al'aqidan, duk abin da kuka yadda akai da kuɗin yayi. To ko wayannan kuɗaɗen da muke amfani da su, ai ba nasi ne ce a lalle da naira da saifa da dala duk su ne kuɗaɗe. Asalin aljauharan, kuɗin da shari'a ta zo da su, su ne mai azhab wal fidda. Duk wayannan kuɗaɗen namu wakilai ne. Nairan Najeriya daidai take da takarda da wannan kwaman, wannan normal takarda irin wannan. Kurin dan dai an haɗa an ce yanzu wannan takarda da muke amfani da ita yanzu kurin ita ce kaza, amma yau da za a kansale ta, ai ma mun ga misalin wannan lokacin da aka canjan kuɗi. Kaga mutum wato ka je da kuɗi a ce ba a karɓar sa. Kuɗin da ka nema da wuya, amma kuma sai a ce maka kaje a ce ba a wannan kuɗin, an daina karɓar sa da 200, 1000 da shauransu. Alhamdulillah.